Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa tare a labaran safiyar wannan rana ta Litinin. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Harkokin tsaro da batun tafiyar da gwamnati ne za su mamaye taron ECOWAS da za a gudanar. Wani harin ta'addanci ya yi ajalin sojojin Mali guda 50. Amurka ta kaddamar da sabon hari kan cibiyar nukiliya ta Darkhovin a Iran. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Babban taron shugabannin ƙasashen ECOWAS da aka gudanar a Saliyo ya buɗe sabon shafin haɗin gwiwa ta hanyar tabbatar da Janar Brahim Diop na Senegal a matsayin sabon shugaban hukumar zartaswa domin fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma jagorantar sulhu da ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da suka fice daga ƙungiyar, tare da jaddada muhimmancin ɗorewar dimokuraɗiyya da sulhu na cikin gida. Lamarin da ya fito fili sakamakon halartar tsohon shugaban ƙasar Saliyo, Dr. Ernest Bai Koroma, bayan sake wato soke tuhumar da ake yi masa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A fannin tattalin arziki da zirga-zirga, shugabannin sun cimma yarjejeniyar soke harajin sufurin jiragen sama tare da rage kuɗaɗen fito na fasinjoji da kashi 25 a tsakanin ƙasashe mambobi. Bugu da ƙari, ƙasashen sun sake jaddada aniyarsu ta haɗa gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci ta hanyar musayar bayanan sirri da zuba jari a fannonin makamashi da fasahar zamani. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali a fannin ci gaban rayuwa shine yarjejeniyar tabbatar da wadatar abinci da kuma kawo ƙarshen fitar da ɗanyen albarkatun ƙasa zuwa ƙetare ba tare da an sarrafa su a cikin gida ba. Shugabannin dai sun yi kira da a fito da dabarun zamani na adana amfanin gona da kuma sauƙaƙa hanyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashe makwabta domin magance matsalar ƙarancin abinci. ECOWAS ta buƙaci ƙasashe da su samar da masana'antun cikin gida da za su sarrafa waɗannan albarkatu kafin a sayar da su a kasuwannin duniya. A taƙaice, taron na Saliyo ya jaddada cewa dogaro da kai ta fuskoki daban-daban na rayuwa da kasuwanci shine kaɗai zai tabbatar da makoma mai kyawu da ɗorewar tattalin arzikin yankin.
Tsohon shugaban Saliyo Ernest Bai Koroma ya koma gida bayan shafe sama da shekaru 2 yana gudun hijira a Najeriya ƙarƙashin kulawar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Komawar tasa gida ta tayar da cece kuce game da yiwuwar kwama shi ko kuma ƙyale shi ya ci gaba da zama a matsayin ɗan ƙasa mai cikakken iko. Bai Koroma ya gudu Najeriya don neman mafakar siyasa ne bayan da aka zarge shi da cin amanar ƙasa da ya biyo bayan zarge-zargen hannunsa a yunkurin juyin mulkin watan Nuwamban 2023. Bayanai sun ce tsohon shugaban ya samu tarba mai kyau daga 'yan uwa da iyalai da kuma wasu daga cikin manyan jami'an jam'iyyarsa ta APC a filin jirgi na Lungi da ke birnin Freetown. Akalla sojojin Mali 50 ne suka mutu a wani harin kwantan bauna da kawancen 'yan awaren Abzinawa da masu iƙirarin jihadi suka kai musu yayin da tawagar ayarin motocin sojoji da ƙawayensu na sojin hayar Rasha ta taso daga garin Anefis zuwa Gawo a arewacin ƙasar. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Rahotanni sun ce harin na Asabar mafi muni a baya-bayan nan ya zo ne bayan kwashe makonni ana fafatawa tsakanin ɓangarorin biyu a ƙoƙarin ƙwace iko da birnin Anefis mai mahimmanci da 'yan ta'adda suka mamaye. Tun da farko majiyoyi sun ce tawagar, wadda ta ƙunshi sojojin Mali da na hayar Rasha da kuma 'yan sa kai masu goyon bayan gwamnati ne harin kwantar ɓaunan ya ritsa da su, amma daga bisani ganau suka ce sojojin hayar Rasha ba sa ciki domin tuni suka isa Gawo kafin harin. Wani zababben jami'i mai alaƙa da mahukuntan soji a yankin ya shaidawa kamfanin dalancin labarai na Faransa cewar duka sojoji da suka mutu na gwamnatin Mali ne, yayin da aka kama aƙalla 24 a matsayin fursunoni. Jami'in, wanda ya nemi a saka sunansa, ya ce shine hari mafi muni da sojojin Mali suka gani a cikin shekaru da dama. A farkon watan Yuli, kawancen 'yan tawayen Abzinawa na ƙungiyar FLA da kuma ƙungiyar da ke kirarin jihadi ta JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida suka ƙwace garin na wani ɗan lokaci, sannan suka yi wa sansanin soji da ke ɗauke da ƙawancen dakarun Mali da sojojin hayar Rasha na Afirka ko ƙawanya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga ƙasar ke cewa wani harin ta'addanci ya yi ajalin sojojin ƙasar 16 yayin da wasu 23 suka jikkata a yankin Tera na yammacin ƙasar. Bayanan farko-farko sun ce 'yan ta'addar sun kaddamar da harin a garin da ke gab da iyakokin ƙasar da Burkina Faso da kuma Mali. Yayin fafatawar, sojojin ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 15 tare da ƙwace mashinan su guda huɗu tare da lalata guda ɗaya, kamar yadda sanarwar ma'aikatan tsaron ƙasar ke cewa.